Sannan sai ka ga wani kasuwa ta fara ɓallewa, bata ci gaba da yin ƙasa ba kamar yadda take haka, ta ci gaba da in ta taɓa nan wajen, in ta taɓa wannan ƙarshen nan wajen, a ce ta yi ƙasa.
A yau ina so na koyar da ku yadda za ku fara harkan crypto ta wani abu da ake kira da technical analysis. Wannan zai taimaka muku sosai ta ganin yadda za ku ke iya duba coin zai tashi ne ko zai faɗi. Akwai wani option ko wani ɓangare a Binance da ake kira Binance Future. Binance Future zai iya baka daman ka iya siyan coins against tashinsa ko faɗuwansa. Idan ka siye shi against akan zai tashi, to in ya tashi za ka samu. Hakan ka siye shi akan zai faɗi, in ya faɗi za ka samu riba. Kaga kenan ba za ka jira cewa kasuwa sai ta yi green kafin ka samu riba ba, ko da red ta yi still za ka samu riba. Wannan ana kiransa da suna technical analysis. Saboda haka za ka iya yi akan wayanka na Android, amma dai wayan da a kan kwamfuta ya fi daɗi, ko kuma in kana da tablet. To application ɗin da za ka buƙata domin yin wannan abun shine in ka zo Play Store za ka yi searching wani abu da ake kira Trading View. Sai ka searching, ka rubuta Trading View. Za ku ga yayin da yake. Wannan shine application ɗin Trading View. Kuma ba iya crypto ba, har da irin su forex, wanda shi ma insha Allah gaba zan muku tutorial yadda za ku yi amfani da za ku ke iya fara yin trading na forex, wanda duka harka ne da in ka tsaya ka iya shi za ka iya samun kuɗi. Idan ka install ɗinsa sai ka buɗe shi. Za ka ga farko idan yayi loading, za ka ga ya nuno maka irin wannan waje. To wannan already na riga na ɗan saka wasu coins da nake bi da kuma wasu market na forex da nake kallon su, nake analyzing nasu kafin na shiga trade. To a nan za ka ga akwai crypto, wanda daga nan za ka ga ya nuna maka ga crypto suke nan, irin su Bitcoin, DOT, BNB, ICPU. To waɗannan wasu na zaɓe su ne na saving ɗinsu a nan. Haka idan ka zo ta ɓangaren forex, su ma ga su nan, akwai Euro USD, akwai GBP USD, akwai USD JPY. So waɗannan duk na forex kenan, wannan guda uku. To sannan kana so ka adding naka, za ka zo saman nan inda aka saka alamar plus na sassan angle na nan, sai ka taɓa. To a nan sai ka yi searching na coins ɗin da kake so ko na currency da kake so ka yi amfani da shi. To a nan in ka gama, akwai kuma option na biyu a ƙasan nan, za ka ga chart. Idan ka shiga chart za ka ga ga yanda wannan abin yake. Kowace kasuwa da kuka sani tana iya hawa ta sauka na ko mene ne a duniyan nan. Na abinci ne, na kayan masarufi, na electronics da sauransu, duk suna tashi. To kowane kasuwa kan uploading ɗinta online, wanda za ka ga tana tashi tana sauka. Kamar yadda kuka ga nan ta tashi, nan haka ta fara sauka. Yawanci wannan green, wannan ana kiransu candlestick. Wannan yawanci su ake amfani da su wajen gane kasuwa ta tashi ko ta faɗi. Normally in ka gan shi a ɓangaren a kalan koren nan, to kasuwa tana tashi kenan. Idan kuma ka gan shi a kan red, kasuwa tana faɗuwa kenan. To inda ake siya shine yayin da ka ga in kasuwa ta faɗi sosai. Yanzu bari in juya screen ɗin inda za ku fi fahimtar abubuwan. To kamar yadda kuke ganin sa a nan wannan chart ɗin, kun gani kasuwa ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Ba ta taɓa tafiya straight a ce ta yin sama ba za ta yi ƙasa ba. Kamar a ce in ta kama haka kawai ta yi ta sama, Ba za ta yi ƙasa ba. Za ku ga kamar yadda kuka gani take yi. Za ku ga wani lokacin ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, tana correction. To a irin haka ne ake iya predicting cewa kasuwa sama za ta yi ko ƙasa za ta yi. Wanda idan ka tsaya ka duba sosai, za ka iya fahimta ta yadda za ka sai coin ba tare da ka samu faɗuwa ba. Wanda za ka iya yin kullum, in ka iya wannan trading ɗin, za ka iya kullum ka samu riba akan kasuwa in ka iya wannan technical analysis. Saboda haka zan na kawo muku bidiyoyi akan yadda ake wannan abun da yadda za ku fara kasuwanci. To idan yanzu muka koma whitelist namu, muka duba wani coin da muke so, misali a ce BNB USDT. To wannan shi kamar yadda kuke gani, akwai yadda yake faɗuwa, akwai yadda yake hawa. Kun ga kamar yadda ya taho daga ƙasa ya tashi ya yi sama, wannan ana kiransa uptrend. Idan ya yi ƙasa haka kuma ana kiransa downtrend. Idan yana tafiya a haka a haka kuma ana kiransa consolidating period. Na ga haka turancin yake. Za ka ga wani lokaci kuma yana yi sama ya ƙasa ya ƙasa, za ka samu suna kiransa choppy market ne ko menene da sauransu dai. Amma na ku gane kawai da harshen Hausa ba tare da an muku da turancin ba. To a saman nan za ku ga akwai wani abu, ga sunan coin ɗin, ga wani abu aka alaman D. To wannan waje na biyun shine wajen da za ka iya canja awa. Yanzu wannan kowane candle ɗaya, kowane candlestick ɗaya, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan abu kowanne yana matsayin rana guda ne. Misali wannan kamar a ce yau 24 hours ya fara daga ƙasa, daga sama ya rufe a ƙasa. To kwana guda kenan. Za ka iya canza shi yayin da ka ce za ka sai coin a haka ta amfani da wannan, za ka iya yin asara in dai ba dogon siya za ka yi ba. To abin da ake, za ka iya gane kasuwan idan ka buɗe ta ka gan shi a sama a one day, ka ga ina kasuwan take. Yanzu kamar yadda kuka gani, kasuwa tana down trend ne. Da ta yi up trend haka, yanzu ta fara down trend, tana faɗuwa kenan. Bayan da kasuwa ta faɗi sosai, a irin wannan lokacin ne za ka iya shiga da wuri ka sai coin ka samu riba. Kun ga yanzu kamar yadda kasuwa ta faɗi kwana biyun nan na crypto ta faɗi sosai. Saboda haka a yau a ran da ka iya gane yadda za ka siya. Ta yadda za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wannan alaman D ɗin, sai ka zaɓi awa, ka zaɓi misali one hour. Sai ka ga a kowane one hour daga yau zuwa yau ya kasuwan take tafiya. Kamar yadda kuka gani nan, yanzu kasuwan tana still tana down trend, ta faɗo haka. To amma yanzu ta ɗan fara tasowa, ta ɗan fara tasowa kaɗan. To a nan ne akwai wasu abubuwa a nan da ake iya auna wannan down trend da upper trend ɗin da kuma consolidation period. To abin da za ka yi a nan, ka zo gefen hagu nan, akwai wasu indicators haka a nan da za ka iya amfani da su. Nan ka taɓa wannan na biyun, za ka ga akwai trend line. Wannan trend line shi za ka iya amfani da shi wajen auna kasuwanka. Idan ka taɓa haka, ka ja shi haka, to kun ga kasuwa tana down trend kenan. An samu point guda biyu, an samu ya taɓa nan, sannan ya taɓa nan. To a nan sai aka samu wani abu da ake kira break. Shine in ka ja trend line ɗinka, at least ya taɓa waje guda biyu a jikin trend line ɗinka. To sannan sai ka ga wani kasuwa ta fara ɓallewa, ba ta ci gaba da yin ƙasa ba kamar yadda take haka. Ta ci gaba da in ta taɓa nan wajen, in ta taɓa wannan ƙarshen nan wajen, a ce ta yi ƙasa. To kun ga da ta taɓa sai ta yanke layin, sai ta fara sama. To da alaman kasuwan za ta farfaɗo kenan za ta yi. To yanzu a irin wannan lokaci a irinsa ake siyan coin. Amma ba kowane lokaci ne idan ya break out haka ake samun kasuwan ta ci gaba. Wani lokaci sukan yaudari mutane, ta yi kamar ta faɗi, tana zuwa daidai nan haka ta sake yankewa ta yi ƙasa. To saboda haka sai ku kula sosai a irin wannan. Wannan dai kawai ɗan introduction ne na wannan technical analysis na kasuwan crypto, ta yadda za ka iya siya ka ci riba da ka faɗi. To wannan kamar gabatarwa ne. Wannan bidiyo na farko kenan. Zan muku bidiyoyi da yawa a kan yadda za ku yi. Saboda haka idan kun ji daɗin bidiyon kuma kuna so na yi muku, ina so ku yi ta min comment, ku yi comment cewa kuna so. Idan kuka yi comment da yawa na ga kuna so, to shine zan yi samu damar na yi muku wannan darasi mai sosai yadda za ku fahimci yadda za ku yi kuma za ku samu riba sosai a harkar kasuwan crypto. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na biyu. Kada ku manta ku yi subscribing a channel ɗin, sannan ku yi taɓa alamar ƙararrawa.
Kuma ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ƙaru.